بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jamhuriyar Niger, wanda a yau darasinmu a cikin littafin Umdatul Ahkam ne min kalami Sayyidil Anam, wallafar Sheikhul Islam الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله. Wannan shine darasinmu na 80 a cikin wannan littafi. Idan ba ku manta ba, muna nan cikin babu salatul kusuf, babin da yake bayani kan sallar kusufi, sallar eclipse, sallar rana ta kama wata, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Mun karanta hadisi na farko da ma kuma hadisi na biyu, inda muka tattauna waɗansu matsaloli masu muhimmanci. Muka zo muka karanta hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda muka tattauna waɗansu da ke daga cikin matsalolin shi. Muka ce a darasi mai zuwa insha Allah za mu tattauna wani ɓangare da matsalolin. Malai ce Aisha radiyallahu anha annaha qalat: خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس. Aisha ta ce radiyallahu anha, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama rana ta yi kusufi. Wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi sallah bin nasi, da mutane, yana mai musu limanci. Fa atala al-qiyama, ya tsawaitar da tsayuwa ta sallah din, yayi karatu mai tsawo. Thumma raka'a, bayan wannan yayi ruku'i. Fa atala ruku'a, ruku'in ma ya tsawaita shi. Thumma qama, sannan ya miƙe. Fa atala al-qiyama, ya tsawaitar da tsayuwa bayan ya taso daga ruku'i. A raka'a ta farko, afwan, a farkon sallah din ya karanta Fatiha, yayi karatu mai tsawo. Bayan wannan yayi ruku'i, ya tsawaita ruku'i, ya dago daga ruku'i, fa atala al-qiyam, ya sake karatun Fatiha, yayi karatu mai tsawo. Sai dai wannan karatun wa huwa duna al-qiyam al-awwal, bai kai ga tsayuwa ta farko tsayo ba. Yace thumma raka'a, sannan yayi ruku'i, fa atala ruku'a, ya tsawaitar da ruku'i, wa huwa duna ruku'i al-awwal, sai dai bai kai ga ruku'i na farko tsawo ba. Thumma sajada, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada, fa atala sujuda, ya tsawaitar da wannan sujada. Thumma raka'a fi rak'ati al-ukhra. Ha? Thumma fa'ala fi rak'ati al-ukhra, sannan yayi a cikin raka'a din ta biyu, mithla ma fa'ala fi rak'ati al-ula, yayi irin abin da ya a cikin raka'a ta farko, ruku'i biyu wanda yana mai tsawaitar da karatu a cikin su. Thumma sarafa, sannan sai ya juyo baya, wa qad tajallat ash-shams, a lokacin rana ta waye, ta haskaka, ta kuɓuta, ta warke daga cutar da ta kama ta. Fa khataba an-nasa, yayi wa mutane huduba.
Fa hamidallaha wa asna alai, ya gode ma Allah, ya maimaita yabo ga Allah. Thumma qala, sannan annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam: inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Allah. La yukhsafani li mauti ahadin minan na, la yukhsafani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba a kusufi, rana ba ta kisfewa, wata bai kisfewa saboda mutuwar wani ko da a yi wani. Fa idza ra'aytum zalika, idan kuka ga wannan ya faru, an yi kusufi, an yi eclipse, fad'u Allah, to ku yi ta roƙo Allah, wa kabbiru, ku yi ta kabbara kuna zikiri, wa sallu, sannan ku yi ta sallah, wa tasaddaqu, kuma ku yi ta sadaka. Sun maƙala ya ce, ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar Muhammad, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah, babu wanda yake da kishi sama da Allah madaukakin sarki. Muka ce kishin Allah ba ɗaya yake na halittu ba. Min an yazniya abduhu aw tazniya amatuhu, babu wanda ya kishin Allah an yazniya, na Allah ya ga bawan shi yana zina ko baiwar shi tana zina. Allah yana kishin wanda yana kyamar haka. Ya ummata Muhammad, ya ku al'ummar Muhammad, wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san irin abin da na sani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, la dhahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan, da ku yawaita dariya ba, wala bakaitum kathira, da kuma kun yawaita kuka. Wa fi lafzin, a wani lafazi ya ce, fastakmala arba'a raka'ati, annabi ya cike raka'a huɗu, ay ruku'i huɗu kai, wa arba'a sajadat, yayi kuma sujada guda huɗu. Wannan hadisin, matsaloli da dama kamar yadda muka yi mun tattauna su, sai dai akwai waɗanda ba mu taɓo ba. Muka ce wannan hadisin hadisi ne wanda ya cika sharaɗin malam, hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Tarjamar Aisha kuma ta gabata a gare mu. Na daga cikin ababen da wannan hadisin yake karantar da mu, idan ana huɗuba, idan za a yi huɗuba, ana buɗe huɗuba ne da hamdala. Ana buɗe huɗuba ne da hamdala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ce, "Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu," ko "Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu." A wajen huɗuba ba annabi yana fara da bismillah ba sallallahu alaihi wasallam, ba yana fara ba ne da bismillahir rahmanir rahim, kuma baya fara da isti'aza, baya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal hamdalillah. Sabanin idan rubutun wasiƙa ne ko rubuta takarda, wannan ita annabi yana fara ta ne da bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta saƙo, ma'ana yasa aka rubuta, aka tura zuwa ga Herakla. A farkon shi akwai bismillahir rahmanir rahim. To amma masu hudubobi yau da masu wasiƙu na yau duka sun dagula al'amura. Sai ka ji kawai mutum ya fara huduba ko ya fara wa'azi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan khilafus sunna ne, sabanin sunna ne. Sunna shine ka fara da innal hamdalillah ko kuma ka fara da alhamdulillah. Duk wuraren da ake huduba, wajen ɗaurin aure ne, za ka yi jawabi ne, za ka yi wa'azi ne, an zo darasi ne, hudubar ranar Juma'a ce, huduba ta kusufi ce, duk inda za ka yi huduba da wannan ake farawa. Wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wannan hadithin na daga cikin ababen da yake karantar da mu cewa za a yi sallah, sallah wadda take mai tsawo, ta yadda kuna sallamewa idan kuka juyo za ga ranar ta sauko ko kuma wata ya sauko. Amma idan kuka yi doguwar sallah ko kuka yi iyakacin ƙoƙarin kuka sallame, ya zamanto ranar ba ta saku ba ko kuma watan bai saku ba, to a nan ba za ku ce bar ku sake wata sabuwar sallah ba. A sai dai ku ci gaba da sauran ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani na a yi sadaka, a yi zikiri, na ainihin sauran ababen da ya ambata. To, gini kan hadisan da muka karanta a nan, mun samu ababe guda nawa da Annabi ya nuna ana yi idan aka yi kusufi sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya nuna ana yin sallah. Wannan yana daga cikin Ababen da ake idan kusufi ya faru. Sannan kuma kabbara, mutane za su dinga yin kabbara. Sannan kuma ya ce wa tasaddaqu, a dinga sadaka. Abu na nawa kenan? Na uku. Na huɗu ya ce fad'ullaha, ku yi addu'a, a yi ta roƙon Allah. Sannan kuma a hadisan da suka wuce a baya ya ambaci mai, akwai riwayar ta kawo al'itq, ‘yantar da bayi ko abin da ya kama da haka. To waɗannan duk suna daga cikin ababen da sunna ta tabbatar da cewa idan an yi kusufi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu ana yin su. Haka wannan hadisin yana nuna mana irin yadda Allah yake kyamar ya ga bawan shi yana zina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Bawan Allah ba zai yi zina ba a lokacin da yake zinar imanin shi yana cikin zuciyar shi. Ma'ana imanin shi yana tare da shi. Za a zare imanin sannan sai ya yi zina. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake zinar yana mai imani. Ya subhanallah, ka auna al'ummar mu a yau yadda zina ta yaɗu a ciki. Matan aure zina, sababbin amare zina, dattijawa tsoho tukub za ga yana da wani shaƙiyin gida a gehe wanda yake ana kai mishi mata yana zina. Har ta kai inda mutum a shagon shi zai keɓance wani wuri, idan budurwa ko mace ta zo sayan kaya, idan ta yi sakaci ba ta da kuɗi ko kuma suka yi ittifaki, a nan cikin wannan shagon zai iya zina da ita. Wannan duk ya tabbata waƙi'iyyan, abu ne wanda yana faruwa har a yanzu a ƙasashenmu. Akwai wanda su kuma ba su zina sai da mata aure. Akwai wanda suna zina amma sai sun nemi 'yan ƙananan yara, 'yan ƙanana, sabi 'yan talutsa, irin su ne suke nema. Akwai wanda ma sharrin shi zai kai inda za a ba shi wani laƙani, za a yi mai wani tsibbo ko a yi mai wani maganin da za a ce sai ya je ya kwanta da matar makwabcin shi ko wata daga cikin muharraman shi, ya kwanta da 'yar shi, ya kwanta da uwar da ta aihe shi ko kishiyar uwar shi ko abin da ya kama da wannan. Wannan duk suna daga cikin musibun da a yau al'ummar mu take fama da su. Al'amarin ya zarce ya kai inda liwaɗi shi ma yanzu haddith wala haraj. Mutane suna liwaɗi, namiji ya nemi namiji, a yi maɗugo, mace ta nemi mace. Tun ana yi a ɓoye, tun kana ji a ƙasashen waje, har ga shi yanzu kana gani a idanunka ƙiri-ƙiri. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min ahadin aghyaru min Allah an yazniya abduhu aw amatuhu. Allah yana kishi ya ga bawan shi yana zina ko kuma ya ga baiwar shi tana zina. Zina ta yi darajar da yanzu an ba mata 'yanci, mace za ta iya kama ɗaki, ta aza kujera bakin ɗaki, zukuran wa unasan, maza da mata, kowa ya san wannan menene aikinta, kowa yana gani ana tallar zina, kuma baka isa ka ce ta tashi ba. Kuma wallahi in kai mata rashin kunya ko za ka shiga gaba alƙali. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Irin wannan al'ummar ce mutane wai suke alfahari da ita. Irin waɗannan mutane ba alfahari da su. Amma a lokacin da ake waɗannan zinace-zinace a cikin unguwanni da gidaje da abin da ya kama da wannan, a lokaci ɗaya wani yana can ya koma gehe yana faɗa da aure. Dan mi za a ce ai aure mace na da shekara 18? Amma bai hana ai karuwanci ba. Ga 'ya'yan 17, 16, 14 suna kan titi, idan dare ya cikin manyan birane kowa ya san da suke tsayawa. Amma babu wanda ya tada jijiyar wuya ya ce a ɗauki mataki yara ƙanani su daina zina, amma yara ƙanana su daina aure. Hali a shari'ar musulunci ba hana yarinya aure ba, ko wadda ba ta jinin haila a musulunci an yi bayanin yadda ma in za ta yi idda ma an yi bayanin iddar ta, balle aurenta. Zai ce a yarinya da shekara 18, 17, ya za a yi yarinya ba ta kai 17 ba, ta kai 18 ba a ce ta yi aure. In ka bincika uwar da ta aihe shi, shi mai wannan surutu, ko kakar shi Tana da 13 ko 14 aka yi mata aure. Haka ne ko ba haka ba? Amma wai yanzu wai Turawa sun yi wankin ƙwaƙwalwa, ko mu ce lalata ƙwaƙwalwa. Wai an birge yanzu, an ci gaba, yana faɗa da aure. Amma kuma wai za a zo a yi kiran sallah kuma ya shiga sahu. Auren ne yake faɗa da shi, yana kyamar dokar. Dan mi za a ce a yi aure? Dan mi za a ce a wuce mata ɗaya? Amma kuma za ku zo ku yi sahu da shi. In an ce ya ayyuhal ladina amanu ma, yalla yana ganin kanshi sahu na farko. Wallahi duk wanda ya mutu ya ci amanar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gobe ranar tashin kiyama ka sai da zaka haɗu da Annabi. Ka ci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda Allah ya bashi kiyo, gidanka, unguwa, gari, jaha, ƙasa, ka ci amanar al'umma, Annabi ya ce Allah ya haramta maka aljanna. Hadisi ne a cikin Muslim. Haka wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da tawadu'i, yana da mayar da kai shi ƙasa. Ku dubi yadda yake cewa ya ummata Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, bai ce ya ummata rasulillahi ba, bai kira kanshi da sunan nubuwa ba ko sunan risala, ya kira kanshi da sunan shi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana nuna tawadu'in Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan malai suka ce wannan hadisi yana karantar da cewa jawazul halif min ghairi istihlaf, ya halatta mutum ya rantsuwa ko da ko ba nemi ya rantsuwa ba. Ma'ana ya halatta idan kana so ka nuna girman jawabin da kake, ka yi rantsuwa ko da ba ce ka rantsi ba. Shi yasa Annabi ya ce wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah. Kaga nan ya rantsi. To amma wannan ba yana nufin ba mutum ya yawaita rantsuwa, ya mai da rantsuwa kamar abar wasa. In ya zo saye rantsuwa, in ya zo sayarwa rantsuwa, ko mina shi a rantsuwa. Amma in ka zo kana jawabi, kana magana, kana son ka nuna muhimmancin maganar, sai ka yi taukidi, ka ƙara mata ƙarfi da rantsuwa, ko da ku ba nemi ka yi rantsuwa ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin ya nuna mana yadda sabo yake da tasiri kan al'umma. Sabo yakan yi tasiri hatta ga ƙasa, sabo yakan yi tasiri hatta ga rana ko wata. Saboda zunubanmu ne yake kai inda zunubi ya yi zunubi har Allah ya gwada muna rana ta yi kusufi, wata ya yi kusufi. Wannan da an nuna mana yadda sabon ya yi muni kenan, mutane su faɗaka daga cikin gafalar da suke. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yana karantar da mu cewa mutum ya mai da dariya ta zamanto harkar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoratar da mu, yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. To yanzu cikin al'ummar Annabi ba akwai wanda dariya ban dariya sana'ar shi ce, zai zuwa ya sharara ƙarya, da wanda ya so kaset ɗin ko wanda ya kamo tashar, da mai kallo, da shi mai kyamara, da mai ɗauka, da wanda ke zaune, da wanda ke dariyar, muttafaqun alaihi cewa ƙarya ce. Amma wai ana so wai barkwanci, ana so a ɗibe kewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun, musiba da bala'i sun tabbata liman yakzibu, ga mutumin da yake ƙarya, yayi magana li yudhika nas, dan ya sa mutane su yi dariya. To wani wannan shine sana'ar shi, wanda wannan sana'a ce ta haramun, babu kushe. Haka wannan hadisi din yana karantar da mu alhassu ala albuka, yana kudatar da mu kuka saboda jin tsoron Allah. Ya kamata idan kana karatun Qur'ani ka natsu, ka yi tadabburi har ka zubar da hawaye. Idan ka tuno da zunubanka, ka yi nadama har ka zubar da hawaye. Idan ka ga wani abin tausayi, ka tausaya mai har ka zubar da hawaye. Wannan shine siffa ta ƙwarai. Amma akwai wanda bai kuka sai yana sauraron waƙa, ko ga isko mace tana matsa ido, kwalla na zubowa, tana hawaye saboda bai tana kallon nan da ragaita. Wai wani yaro ne uwar shi ta mutu, kishiyar uwa ta ci amanar shi, shirman banza ga yana kaga tana kuka. Amma za ka ɗauko tun daga Fatiha ka wuce Bakara, Alima, har ka tsallako nashi, ba ta shin ma da taki. Wannan zuciya ta lalace kenan, ta bushe. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Amma duk wanda ba yana da imani ba ne na ba. Abubakar radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin siffofin shi, idan yana karatun Qur'ani la yakadu yamliku nafsahu, Bai iya riƙe kanshi saboda kuka. Shi yasa lokacin da Annabi baya da lafiya da ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku je ku ce ma Abubakar ya limanci. Aisha ta ce ya Rasulullah, ka ce Umar ya limanci. Abubakar idan yana sallah, karatun Qur'ani da yake kuka yake sa shi, bai iya bari ya karatu. Wannan sifar mutanen ƙwarai kenan, su Abubakar da makamantansu radiyallahu anhum ajma'in. To amma yanzu shi ma kuka akwai wanda sun maida shi wata sana'a kuwa. Idan mutum ya zo musabaka, wai cikin usulubin neman maki da kwarewa sai mutum ya haɗa da kuka. Ko kuma ya zo yana tarawihi don ya birge jama'a, sai ya ƙirƙiro kukan. Har ci waɗansu alarmomi har ce suke kun san ababen yanzu mutane sai an gama musu dubara. Ma'ana ba da Allah yake yi ba. Saboda me ana yi ne? Saboda shi yasa ba duk kuka ke nuna gaskiya ba. Yanzu misali, za ka iya zuwa kana raba rikicin aure tsakanin mata da miji. In ɗan bana bakwai kake, wanda bai san halin mutane ba, za ka iya ganin ta fashe tana kuka hawaye biyu, sai ka ce me? Ce wallahi ya ci amana, yana zaluntar, wallahi kuka take. Akwai wanda zai kuka na minayici kuma shi ne baya da gaskiya. Ba ga ikhwatu Yusuf nan ba, ayan uwa Annabi Yusuf, waja'u abahum isha'an yabkun, suka zo ma baban suna kuka hawaye cewa wallahi kura ko kirkeci ya canye Yusuf. Kuka suke hawaye, amma su da gaske suke kirkiro kukan suke. To haka cikin mutane akwai wanda za ga ya kirkiro kuka dan ya yaudari jama'a, ko mutum ya zo yana kira'a a bisa kan mimbari cikin wa'azi ko abin da ya kamata aka yana kukan ƙarya. Wannan duk suna daga cikin hanyoyi na shaidan da ya yaudari da dama daga cikin makaranta Alƙur'ani da su. Sannan kuma wannan hadithin yana nuna musulunci kullum yana ƙoƙarin rosa al'aqaidul batila, aƙidu wanda suke miyagu da ɗabi'un mutanen jahiliya. Yanzu a wajen mutanen jahiliya ya yi kusufi na rana ko na wata, sai su ce me? Sai su ce wani ya mutu ko a yi wani, ko wani zai mutu ko za a yi wani. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rusa wannan aƙida. Shi yasa al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ya rubuta littafi Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya. Ya tattaro mas'aloli na mutanen jahiliya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba ma mutanen jahiliya a kansu, wajen matsala 100 da wani abu. Wanda dukkan matsaloli ne na jahiliya Annabi ya saba mutane a kai masu aikin jahiliya. To idan muka kalli wannan hadisi, za mu ga cewa a cikin shi akwai ababen da ba ambata ba a cikin sallah. Shi yasa al-Imam Ibn al-Uthaymeen yake cewa laysa fil hadith alladhi dhakarahu al-muallif ar-raf'u min ar-ruku', laysa fil hadith alladhi dhakarahu al-muallif ar-raf'u min ar-ruku' ath-thani. Hadisin da malam ya kawo muna ruku'i na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin shi ba a nuna ya taso daga ruku'in ba. Wala dhikrul julusi bayna sajdatayn, haka kuma ba kawo cewa Annabi yayi zama tsakanin sujada guda biyu ba. Yace fa amma raf'u min ar-ruku', amma dagowa daga ruku'in nan na biyu, to fa fi sahihi Muslimin, ya tabbata cikin sahihi Muslim min hadisi Jabir qal fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi fa atala al-qiyama hatta ja'alu yakhirun. Annabi yayi sallah ta kusufi da sahabbai, ya tsawaita karatu har ya kai da waɗansu sahabbai na faɗuwa. Thumma raka'a, sannan yayi ruku'i, fa atala, ya tsawaitar, thumma rafa'a, sannan ya dago, thumma raka'a, yayi ruku'i, fa atala, ya tsawaitar, thumma rafa'a, sannan ya dago, thumma sajada sajdatayn. Wa amma al-julusu bayna sajdatayn, amma sujada tsakanin, zama tsakanin sujada biyu, shi kuma ya tabbata fa fi sunanin Nasa'i, ya tabbata sunan Nasa'i min hadith Abdullah bin Amr bin al-As qala fi sifati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fi sifati salati an-nabi sallallahu alaihi wasallam lil kusuf, wa sajada fa atala as-sujud, thumma rafa'a ra'sahu wa jalasa fa atala al-julus, fa atala al-julus, thumma sajada fa atala as-sujud. Shi wannan ya nuna Annabi ya zama tsakanin sujada ɗin guda biyu. Wannan me yake karantar da shine idan ka samu hadisi a cikin wata ibada ko bayani kan wata sunna, To sai ka nemi duk riwayoyin da suka kawo wannan ibada ne, sai ka tattaro su. Bayan ka gama tattaro su, sai ka ciro siffar ibada ɗin yadda take. Amma idan ba haka ba, to za a yi ɗayan biyu: ko ka ƙirƙiro bid'a, ko ka rusa wata sunna, ko ka yi kuskure. Wannan shi ne abu ababe guda uku. Yanzu na daga cikin hujjojin waɗanda suke cewa wai ba a ƙabudu, suka ce a hadithin almusi'u salati, annabi bai ce ya yi qabdu ba. Wannan ita ce hujjarsu cewa ba a qabdu. Saboda mai almusi'u salati a hadithin shi babu, da babu a hadithin shi, waɗansu hadisan sun kawo ko ba su kawo ba? Sun kawo. Shi yasa shari'a ba a ɗaukar nassi guda ɗaya. Wannan yana daga cikin dalilan 'yan bid'a da suke bacewa. Mutum ya ɗauki nassi guda rak ya koma gehe, ana ga sauran nassoshi yana babu ruwan shi. Ai to ai wannan annabi ne, to shi wancan da kake ɗaukawa ya gaye shi, shi ma annabi ne ya gaye shi. Shi yasa duk wani babi daga cikin babukan ilimi, in dai ba tara hadisan shi ba, ba a tara nassoshin da suka zo ba, to mutum ba za ka yi fahimce shi ba da kyau, mutum ba za ka yi fahimce shi ba yadda ya dace. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, qala, ya ce khasafati shams, rana ta yi kusufi, ala zamanin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, faqama fazi'an, annabi ya tashi a hirgice, yakhsha an takuna sa'a, yana jin tsoron ba tashin kiyama ne ya zo ba. Yakhsha an takuna sa'a, yana tsoron in ba lokacin kiyama ba ne. Hatta atal masjida, sai da ya zo masallaci, faqama, ya tsayu, fa salla bi aqwala qiyamin wa ruku'in wa sujud, yayi sallah da mafi tsawon tsayuwa da ruku'i da sujada, ma ra'aytuhu yaf'aluhu fi salatin qat. Yace ban taɓa ganin annabi na irin wannan ba a cikin wata sallah wadda ba wannan ba. Sun maƙala, bayan sallar annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna hadhihi al-ayat allati yursiluha Allahu azza wa jalla, waɗannan ayoyin da Allah yake turowa, la takunu li mauti ahadin wala li hayatihi, ba su faruwa saboda wani ya rasu ko saboda an ayi wani, walakin Allah yursiluha, Allah yana turo su ne, yukhawwifu biha ibadahu, yana tsoratar da bayin shi da su. Hanyoyin da Allah yake mutane wa'azi da su suna da yawa. Daga ciki akwai alamun mutane su ga kusufi. Fa idza ra'aytum minha shay'a, idan kuka ga wani abu daga cikin waɗannan ayoyin, an yi kusufi na rana ko na wata, fafza'u ila dhikrillah, ku zabura zuwa ga ambaton Allah. Amma yanzu za a yi kusufin wani bai ma sani ba, wani ya gani kawai sai kunna rediyon shi yana ta kirkira shi, ba abin da ya sha mai kai, ko a kai hankalin shi bai tashi ba. Amma annabi da ya gani kama fazi'an, ya tashi cikin tashi hankali a hargitse. Wala ya ce fafza'u ila dhikrillah, ku zabura zuwa ga ambaton Allah, wa du'aihi, da kuma roƙon Allah, wastighfarihi, da kuma neman gafara. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Kusuf, babu dhikri fil kusuf. Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Kusuf, babin da malamai suka mata ke da babu dhikrin nida'i bi salatil kusuf, as-salatu jami'a. Abinda wannan hadisi ya kumsa na fiqh, abu na farko da ya ce faqama fazi'an, wannan ya nuna yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausaya ma al'ummar shi. Da ya ga wani abin da zai iya halakar da al'ummar shi ko zai iya zamantowa dalilin tashin hankali ga al'ummar shi, za ga annabi ya shiga damuwa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk abin da yake wahala, cutarwa, tsanani akan wannan al'umma nan bai so shi. Duk abin da yake alkhairi mai baka aljanna, hutu cikin ibada, annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yake so. Shi yasa gaba ɗayan zuwa annabi Allah ya kira shi rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ban turo ka sai kana mai zamantowa rahama ga al'umma. To da haka wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai ma haka ake so kai koyi da shi. Kada ka zamanto mai son kanka ka manta da al'umma. Kada ka rinka cutar al'umma dan kai ka ci gaba ko aljihun ka ci gaba.
Wannan daga cikin ababen da tarbiyya ce, mun sha faɗa cewa kowa ya yi ƙoƙari ya makan shi wannan tarbiyya. Kada ka so kanka sama da al'ummarka. Me ke saka ga gwamnati ta ɗauki mutum tana mai albashi, amma bai aikin da ake mai biya saman shi? In ma zai yi, sai an bashi cin hanci. Saboda me? Son kai. Akwai wanda in dai albashi yana zuwa, bai faɗa mu shi ya yake aikin ba. A'a, albashi ya samu ko bai samu ba, yana karantar da 'ya'yan mutane a boko. In kaga yana hasumi, ba samu albashi ba. An samu albashi, ba ruwan shi. Yaran karatu na gai oho, bai nan gai oho, ba abin da ya sha mai kai. Shi ne ya ɗauki albashi. Wannan cin amanar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yakhsha an takuna sa'a. Wannan ya akwai iskali ciki. Annabi me yasa ya tashi ya zabura, hankalin shi a tashi, ya ce yakhsha an takuna sa'a, yana jin tsoron ya tashin kiyama ne. Ma'ana annabi ya san kenan tana iya yiwuwa ya tashin kiyama. In haka ne, tana iya yiwuwa, ba ya ga alamomin tashin kiyama ba, ai ba su zo ba. To ya za a fassara na hadisi kenan? Ko na ayi na yan kalaka to a ce shi kenan bai inganta ba. Ko ayi na mu'tazilawa wannan da sun ga hadisin da ya karin kwakwalwar su ce kai, wannan bai inganta ba, hankali ma bai karɓar shi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah yayi wani bayani mai tsawo, ba sai na jawo bakin shi ba, amma a dunkule zan kawo shi. Imam an-Nawawi yake cewa wannan hadisi yana izantuwa iskali ta ɓangaren da cewa tashin kiyama akwai abin da ke rigan shi wanda babu makawa sai sun afku sannan a tashin kiyama. Kamar me? Kamar rana ta bullo daga inda take faɗuwa. Daga cikinsu akwai hitowar wannan dabba wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ba za a tashin kiyama sai ta zo, wadda Alqur'ani ya tabbatar da za ta zo, tukallimun nas, wadda take mutane magana. Muna fahimta? Akwai wannan. Sannan ya ce wannan da wannan wuta da take ko wadda za ta kori mutane, da kuma bullowar Dajjal, da kuma yaƙar Turkawa, da waɗansu ababen da ba wannan ba, wanda sai sun bayyana kafin a yi tashin kiyama. Na daga ciki Annabi ya yi masahabbai albishiri cewa za a buɗe Sham, za a buɗe Iraq, za a buɗe Misr. Duk wannan bai faru ba. Muna fahimta? Kuma ya bayyana cewa za a samu kunuz na Kisra da Kaisar, za a ciyar da su fi sabilillah. Kuma ya yi bayanin za a zo a yaƙi Khawarij. Wannan kuma duk ba su afku ba. Imam Nawawi ya ce amsar da za a bayarwa ɗaya ne daga cikin ababe kamar haka. Abu na farko, ya ce mai yiwuwa wannan kusufin ya faru kahin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi labarin waɗancan ababen, cewa Dajjal zai zo, za a yi kaza, za a yi kaza, alamomin da tashin kiyama da muka yi ishara gare su. Mai yiwuwa wannan kusufin ya rige su. Muna fahimta? Abu na biyu, yakhsha an takuna sa'a. Waɗansu da ce ma'anar shi shine yana jin tsoron in ba wannan shine farkon alamomin tashin kiyama ba, wanda suke masu girma, wanda da sun zo to duk abin da ya rage mai ratatata za su biyo. Yanzu akwai ababe guda 10 wanda Annabi ya ambata ba za a yi tashin kiyama sai an yi su. Malamai suka ce suna bin juna ne. Yadda ka san, bari mu ba da carbi a misali da tasbih, duk da take bid'a ce, amma a bani a gane. In ka yanke zaren carbi ka sake shi, ya za su zubo? Za ka za su zubo ne gaba ɗaya. To haka waɗannan ababen ke biyar juna, wannan ya zo daga wannan sai wannan, daga wannan ya zo daga wannan, wannan, wannan. To sai suka ce mai yiwa Annabi ya ji tsoron kar ya zamanto wannan kusufin muqaddima, yana cikin muqaddimomin na tashin kiyama. Waɗansu suka ce abu na uku kenan, shi mai riwayar, wa kenan? Abu Musa al-Ash'ari. Shi ne yadda ya ga Annabi ya tashi cikin irin wannan tashin hankali, ya fahimci cewa wannan irin halin Annabi bai shige shi ba sai dan yana tsammanin cewa ma alamun tashin kiyama ne ko tashin kiyama ya zo. Da haka sai zama to wannan fahimta ce tawa ta Abu Musa al-Ash'ari, ba wai daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba lazimi ba ne abin da shi Abu Musa ya fahimta ya zamanto haka din ne bidabt, tunda ijtihadin shi ne.
Wannan yana daga cikin dai ababen da al-Imam Nawawi ya ambata. To daga cikin su wanne ya kusa kusa?
Fahimtar Abu Musa.
Fahimtar Abu Musa. Da dama daga cikin malaman da suka duka sukan ce wannan fahimta ce ta Abu Musa. Yana ganin cewa annabi ya yi wannan tashi ne wanda ya tashi cikin tashi hankali, yakhsha an takuna sa'a, yana jin tsoron ta kasance tashin kiyama ne. Wannan hadisin yana daga cikin ababen da yake karantar da mu cewa salatul kusuf ana yin ta cikin masallaci. Cikin masallaci. Shi yasa ya ce mai hatta atal masjida, sai nuna mana shar'antuwar yin salatul kusuf a ina? A masallaci. Sannan kuma wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaburar da mutane zuwa komawa ga Allah idan irin waɗannan matsalolin suka faru. Sannan kuma wannan hadisi khitab ne, labari, magana ce wadda annabi ya fuskantar da ita ga dukkan al'umma. Maza suna sallar kusufi, mata suna sallar kusufi, yara na sallar kusufi, yara suna sallar kusufi. Dan a ɗaya daga cikin riwayoyin da Bukhari ya rawaito, Aisha ta tabbatar da cewa ta yi sallah. Sannan Asma, ‘yar uwarta, radiyallahu anhuma, ita ma ta tabbatar da ta halarci wannan sallah ne. To ashe kaga abin da a karantarwar musulunci idan kusufi ya faru shine a yi sallah, a dinga istighfari, a dinga zikiri, a dinga addu'a ana roƙon Allah, a dinga yin sadaka da sauran ababen da annabi ya ambata sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan ɗabi'ar mutanen jahiliya ba, ba ɗabi'ar Yahudawa ba, wanda za a dinga ɗaukar ganga ana kaɗawa. Kamar yadda yake a riwayar Ibn Hibban da muka gabatar cewa wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Amma yau ƴaƴanmu ita ce kake ganin suna yi. Da an ce rana za kama, za ga yara sun ɗauki kunkuna, an ɗauki ganga ana kaɗawa, rana saki bawanki, gobe baya ƙarawa. Wa ya gaya maka rana baiwar da wata mai gida da bauta ce suke mai juna? Wa ya gaya maka wata bawan rana ne? Saboda haka, Ahlus sunna ya zama wajibi kan ku zaƙe a wajen karantar da al'umma. Dan al'umman nan wallahi, summa tallah, in ba Ahlus sunna ba wanda a shirye karantar da ita. Duk wata hayaniyar ɗariƙa da kashi, ko ana taushe kujera ne, ko ana cika aljihu, ko ana wani jin daɗin duniya. Amma a tsaya a karantar da mutane, a alakanta su zuwa ga Allah kai tsaye a babin ibada, a babin al'ittiba, biyayya da da'a, a alakantar da su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. In ba Ahlus sunna duk duniya ba mai wannan. Daga mai rataya ka ga shehin shi, sai mai sa ka ji tsoron shi, ko ka ji tsoron waliyin shi, ko mai neman ya cika aljihu dai, ko wanda kwaɗan mutu'a ya kai shi shi'anci. Amma a karantar da mutane ya ake haƙƙin Allah, a karantar da mutane haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ake arwalla, ya ake tsarki, ya ake sallah, ya ake azumi, hajji, zakka, dukkan sauran ibadodi. Ko su ɗan bid'a sun san da wannan ba aikin su ba ne. Kuma su da kansu sun ba da shaidu da kansu da kansu cewa wallahi wannan ba aikin su ba ne. Kahin ka ji ɗan bid'a yayi wa'azi guda na ya alakantar da kai da Allah ko ya koya maka sunna, yayi wa'azi 50 kan shehi ne, karama shi da fallar shi. Wannan su za su taimaka ma al'ummar annabi? Wanda shi ba wai ya karantar da kai ka ciyar da dukiyar ka fi sabilillah, ciyar da marayu da talaka, ka kawo hadaya wajen shi. Za ga mutum ya tara dukiya miliyoyi, ya gina manya-manyan gidaje, jibga-jibgan motoci, amma har yanzu ana kai mai hadaya. Miskinin da zai je ya yi noma sai ya ciro dame ya kawo gidan shi ya aje, kuma zai karɓa. Bal akwai inda mata suke saƙa tabarma ko kuma su yi aikin hannu su je su sayar ranar kasuwa su kama shehi hadaya. Kuma za ka same sun yi shekara 40, 30, 20, 50 suna sallah, ba wadda ta iya wankan janaba cikinsu. Kai ma kanka adalci. Shehin da kake tada jijiyoyin wuya kan shi, tsakaninka da Allah ya koya maka arwalla, ya koya maka yadda ake sallah, yadda ake tsarki, yadda ake wankan janaba, ya koya maka waɗannan, ya ake sallar juma'a? Kun taba zuwa sallah ma ya ce ma a daidaita sahu? To kuma saboda me kake tada jijiyoyin wuya kan shi? Kana ganin malamin addini. To kuma malamin addini bai karantar da addini?
Da haka Ahlus sunna wajibin ku ne karantar da al'umma, ku da kanku ku yi karatu, ku da kanku karantar da al'umma. Koyi da ake samu waɗansu daga cikin ɗaiɗaikun tsirarun ɗalibai da suke koyi da irin waɗancan 'yan duniya, shi yasa kaga wani lokaci akan zargi Ahlus sunna. Ahlus sunna asali shi ba ne ma yake ci da da'awa ba, ita da'awar ita ce ke ci gare shi. Tun daga malaman har ɗalibai har masu kuɗinta, ba wanda in da'awar gaske yake wanda shi ne zai ci da da'awar, da'awar shi ne zai ciyar da ita. Za ka isko malamin sunnan da tun daga aljihun shi har gidan shi har ma'ajiyar shi in yana da ita, ba za ka iya samun jikka 50 ba, kuma hankalin shi kwance. Kuma wannan bai hana da asuba ya ito ya yi Bukhari, da rana a yi Mukhtasar Khalil, bayan magariba a yi tafsiri, bayan isha'i a yi karantarwa, duk hankalin shi a kwance. Amma da ka ga shehin bid'a kaga malamin sunna, ka sa bambanci tsakanin su. Za a ga mutum rigunan da gare shi ma ya rufe jiki kamar albasa, da yar ciki da yar sama da ganwo da rawani da me, duk yadin da ma yake ɗinka wani tashin hankali bai damu ba. Sannan kuma ga shuka shuka motoci. Amma kuma duk da haka an ki zauna a karantar da al'umma. Kuma masu wa'azin da ke ƙoƙarin a fahimtar da al'umma, idan suka kawo wa'azi a unguwar da yake, sai a ce an ka tashin hankali. Shi yasa kullum za ga duk inda suke da mulki ko inda magana suke karbuwa, ba su san wa'azi ya kai can, saboda matsalar su shine mai kamar barawo ne da ɗan sanda. Duk inda barawo ga ɗan sanda, hankalin shi bai kwanta. To haka Ahlus sunna da yan bid'a suke, duk inda suka ga da'awa ta kunno kai, to su sun shiga tashin hankali kenan, saboda suna ganin yanzu bakin abincinsu zai kare, bakin abincinsu zai kare. Saboda me? Su al'umma ce suke matsawa, yadda ka san Bayahude, za su matsa al'ummar ne su karɓo abinci su ci, kuma su aje ma 'ya'yansu, kuma 'ya'yan suna can suna yawon banza na duniya. In kuma suka mutu kuma a ɗauko wannan ɗan da bai yi karatu a ɗora ma kan kujera, ka yi ma uban hidima, kuma shi za ka yi ma hidima. In kuma kai ka mutu, yadda shi ya gadi uban shi a babin zama kujerar da cin hadaya, haka ɗanka zai gaje ka a wajen yi mai hidima da zamantowa muridi. Waɗannan ba duk wanda suka yi ɗariƙa haƙiƙanin gaskiya sun san da gaskiya ne. Su karan kansu shehun nan, akwai wanda in kuka haɗu da 'ya'yansu, kuka haɗu da wani suka haɗu su da kansu, za su ce maka wallahi ko a matsalar mu ɗaya ce da ku, kun ki kun shiru kuma, amma duk abin da kuke gani mun san gaskiya ne. Ma'ana yanzu ka ja baki ke shiru. A ƙasan nan akwai wanda ya ce wallahi kuna cewa wai ana cewa ya baro bid'a ya zo ya shiga sunna, ya ce a maulidi ɗaya yana iya tara miliyan 50. Ya ce idan ya zo ya shiga sunna nawa za ku ba shi? A in ya shigo sunna, yan bayan da in ya zo karanta da littafi ma sai ya raba ma ɗalibai, saboda akwai ɗalibin da gani yake sayan littafin ma wani aiki ne. Haka ne ko ba haka ba? Wani lokaci malaman idan za su karanta da littafi, su ne za su so littafin. Malam ya so ya karantar da kai, ya baka, a dawa abinci gidan shi ya hiddo ya ciyar da kai, kuma in kana buƙata ma ya ɗiba ya baka. Wannan sai malaman sunna, amma su yan bid'a sai dai ka kawo. Wannan hadisi din yana daga cikin ababen da yake karantar da mu nuni zuwa da kuma ishara zuwa ga munin bautar rana da wata. Saboda idan rana da wata alloli ne su ake bauta, da bai kamata a ce sun yi rashin lahiya ba, saboda rashin lahiya tawaya ce da kasawa. Cikin mu duk wanda ya kwanta, ko da kana fatar rashin lahiya ya zama to ma kafara, amma kana Allah Allah ka tashi. To ashe kaga wanda yake samun illa wanda sai wani tsawon lokaci ya sauku, wannan ya nuna ba bai cancanci a bauta mai ba. Wannan ya nuna bai cancanci a bauta mai ba. Ka dubi yanzu, in ba lalacewar hankali ba, dan adam ne zai je da hannun shi ya sassako icce da hannun shi, ya ɗauko shi daga daji ya kawo shi ya aje a gidan shi. In ya yi dauɗa sai ya shahe mai kura, amma ko shi yake bauta ba, shi yake bauta ba. Mutum ne lokacin da shehin ka ya mutu, rigar da ke gare bai iya cire ma kanshi ita, sai da kuka cire ta, kuka yi mai wanka, kuka ɗauke shi, kuka zo kuka sa shi kabari, kuka daddala mai ƙasa, talauci ya matsa kuma sai ka shi wurin shi. Wannan wani hankali ne. Yanzu shi da ke cikin kabari, izamun baliyat, ƙasusuwa ne da ƙasa ta canye sun tarwatse, shi ke neman kai mai addu'a, Saboda ya cika aljihu da kuɗin kwanan duniya. Yana fatar ku yahe mai, yana fatar ku mai addu'a ya samu ya saku idan yana cikin azaba. To amma sai ga mutum ya je yana bauta mai. Bal abin da zai baka mamaki, kaga ɗan adam mai hankali wani ya zubar da miyau ana yaso su kansu, wani yana wanke ƙafa ya zo ya tara kofi wai yana neman albarka. Yana da albarka? Ya kai kasa yana da albarka? Malamai albarkar da ke gare su shine ka zauna ka ɗauki iliminsu. Amma in asalin albarka ce ta kasancewar ka musulmi, duk wani musulmi yana da ita. Amma waccan albarakatu zatiyya, wannan annaba ne kawai. Kaga zuhar annabi sallallahu alaihi wasallam da yawon annabi da kakin da yake zubdowa da ruwan arwallar shi, wannan ka ai sun cancanci a yi musu haka. Idan annabi ya yi zuwa, idan aka ɗibi zuhar aka zuba cikin turare, za ta kamshin nashi zuhar zai kashe kamshin turaren. To malamin kawa ya wanke kawa ya baka kasha, ciwon kolera sai ya kama ka, kai ta ciwon ciki a banza, kuma baka ce ibada ce kai, saboda ka saba wa abin da musulunci ya karanta. Haka wannan hadisi din Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah ta'ala yake cewa wa fi qawlihi fafza'u, a cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce fafza'u, ku zabura zuwa ga zikiri, isharatun ila al-mubadarati ila ma amara bihi, ishara ce zuwa ga mutum ya gaugawar zuwa ga abin da aka yi maka umarni da shi. Wa tanbihun ala al-iltija'i ala Allah ta'ala, ila Allah ta'ala, ala al-iltija'i ila Allah ta'ala, fadakarwa ne kan cewa mutum ya dogara ya koma zuwa ga Allah inda makhawif, idan abin tsoro ya sami ka, da yin istighfari da yin addu'a. Kuma dalili ne da ke nuna zunubi dalili ne na bala'i. Zunubi yana daga cikin ababen da yake jawo mutum bala'i a cikin rayuwar shi. Duk rayuwarka ta rikice, nemominka su gushe da abin da ya kamata ka saboda kana sabo Allah. Ana ya kamata mu kwana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.